Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya ce adadin mutane miliyan 1 ne ambaliyar ruwa ta shafa a jihar a ranar Talata. Gwamna Zulum ya bayyana hakan ne ga manema labarai yayin da yake raba kuɗaɗe da dafaffen abinci ga 'yan gudun hijirar da suka fake a sansanin Bakassi da ke Maiduguri. Ya ce an kafa kwamitin bayar da agajin gaggawa na lafiya domin daƙile annobar ambaliyar ruwan a Maiduguri da birnin Jere ta jihar. A gefe guda kuma, hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta ce kimanin mutane 37 ne suka mutu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa da ta afkawa birnin na Maiduguri. Yayin zantawa da BBC, shugabar hukumar Hajiya Zubaida Umar ta ce akwai fargabar karuwar waɗanda ibtila'in ya shafa yayin da ma'aikatan hukumar ke ci gaba da aikin ceton waɗanda suka makale. Hajiya Zubaida ta kuma ce fiye da mutum 400,000 ne suka rasa muhallansu sakamakon bala'in na ambaliyar ruwa da ya afkawa yankin. Shugabar hukumar ta NEMA ta kuma bayyana ambaliyar a matsayin mai tayar da hankali matuƙa. Abin akwai tashin hankali, don ruwan ya cinye garin Maiduguri ba kaɗan ba, ga mutane nan kana gani, an koro su daga gidajensu, in ji ta. Hajiya Zubaida ta ce har kawo yanzu akwai mutane da ba a iya ceto su ba bayan da suka makale cikin ɓaraguzan gine-gine. Ta ƙara da cewa jami'an hukumar na ci gaba da aikin ceton mutanen da ambaliyar ta ritsa da su. Yanzu haka da nake magana da ku, jami'an hukumar mu na can a cikin unguwanni domin ci gaba da zakulo da mutanen da har yanzu ke makale cikin gidajen da ruwa ya cinye, in ji shugabar hukumar ta NEMA. Tuni dai gwamnan jihar Babagana Umara Zulum ya ce fiye da mutum miliyan 1 ne ambaliyar ta shafa.